Matar da ba ta haila kwata-kwata wai tana da wata daraja kenan ta musamman? Ban san wata aya ko hadisi da ya nuna cewa matar da ba ta haila tana da wata daraja ba. Daraja ko da wani lokaci cikin Alkur'ani ana rabtinta ne da abu guda biyu, al-iman wal amal as-salih. Wato da wannan ake rabti, da wannan ake alakanta darajar mutum, imani da kuma aiki na gari. Amma ba wata sifa ta jikin shi wadda ba shi ya jawo wa kansa ba. Kasancewar mace ba ta haila wannan ai ba ita ta jawo wa kanta ba. Ina fata an fahimta. Kasancewar tana yi kuma haka ba ita ta jawo wa kanta ba. Da haka ban san wani nassi cikin Alkur'ani ko hadisin manzo Allah ingantacce ba da ya nuna fifikon mace da ba ta haila akan mai yi. Hasali ma ni sai nake ganin kila wadda ba ta yi din ya kasance tana da tawaya idan mun kallo ɗansu nasoshin. Domin idan ba ta haila ai ba za ta yi juna biyu ba. Idan ba za ta yi juna biyu ba, ba za ta haihu ba. To idan ba ta haihu ba kuma ta yi hasara mai yawa. Domin a cikin haihuwa akwai falala. Ina fata an fahimta. Tunda manzo Allah ya nuna falalar wanda aka baiwa ƴaƴa biyu ta tare ne su, ko aka baiwa ƴaƴa uku tare ne su, reno na addinin musulunci za su zama sanadiyar tsirata daga wuta da shiga ta gidan aljanna ranar tashin kiyama. Kaga wanda bata haihu babu. Sannan kuma wa waladin salihin ya da'u lahu. Idan mutum ya bar ɗa nagari zai masa addu'a, ita bata haihu ballantana ta bar ɗa nagari zai mata addu'a.